Sabuwar dambarwar siyasa na kunno kai a jihar Kano bayan shugaban ƙaramar hukumar Kabo, Lawan Ɗanjuma Kabo, ya sallami sakataren ƙaramar hukumar da wasu jami'ai huɗu bisa zargin kasancewa cikin wata ƙungiyar siyasa mai goyon bayan Shugaba Bola Tinubu da Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Barau Jibrin. Rahotanni sun ce jami'an da abin ya shafa sun haɗa da sakataren gudanarwa na ƙaramar hukumar, Abba Salisu Maiwake Garo, da wasu masu ba da shawara da kuma kansilan sa-ido. Ana zargin jami'an da kasancewa cikin Tinubu Maliya Shonekan, wata ƙungiyar da ke tallata muradan siyasar Shugaba Tinubu da Sanata Barau a Kano, musamman yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. Wannan mataki ya jawo cece-kuce daga masu ruwa da tsaki, inda wasu ke ganin cewa jami'an siyasa ya kamata su kasance masu biyayya ga gwamnatin da ta naɗa su, yayin da masu sukar matakin ke kallon sa a matsayin ramuwar siyasa da kuma ƙara zurfafa rikicin siyasa a Kano. Masu sharhi kan siyasa na ganin lamarin na iya zama wata alama ta ƙara tsanantar sake jera sahu da fafatawar neman iko tsakanin ɓangarorin siyasa a Kano, yayin da ake ƙara matsowa kusa da babban zaɓen shekarar 2027. Sai dai har yanzu ana buƙatar ƙarin bayani daga shugabancin ƙaramar hukumar Kabo kan cikakkun dalilan da suka sa aka sallami jami'an da kuma martanin waɗanda abin ya shafa. Lamarin dai ya sake buɗe muhawara kan ko ya dace a hukunta jami'an gwamnati saboda kasancewarsu cikin wata ƙungiyar siyasa, da kuma yadda rikicin siyasa zai iya shafar gudanar da mulki a matakin ƙaramar hukuma. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.